Mata a jihar Katsina, duk macen da take da business ɗin mai, gwamnati za ta siya mai a hannunsu. Kuma idan aka saya man nan, wannan ministry za ta tace man nan, za ta gyara shi, za ta samu NAFDAC approval, kuma za mu saida shi a cikin jiha, a wajen jiha da kuma wajen Najeriya.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Assalamu alaikum jama'a, alhamdulillah. Ma'aikatan mata a ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Dikko Umar Radda, mun shigo kusan wata 11 kenan. Kuma alhamdulillah, na farko abin da muka fara, nasarar da muka fara samu shine wurin doka. Akwai wata doka da ake kira VAPP law. Wannan doka doka ce da muka samu aka yi mana sa mata hannu a ciki, ina ga sati 2. Doka ce wanda take bi ma ɗan adam hakkinsa, wanda aka ci masa zarafi, wanda aka zalunce shi a jihar Katsina, a cikin Najeriya. Jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi kaɗan wanda ba su yi passing wannan doka ba. Wanda muka zo muka ga haka, sai muka yi maza muka sa aka sama wannan doka hannu. Na farko kenan. Sannan kuma akwai ɓangaren Bankin Duniya da ake kira World Bank. Akwai tsare-tsare da sukan kawo na ci gaban rayuwar mata da al'umma gabaki ɗaya da iyali, wanda Katsina ma ba ta cikin jihohin da suke cin moriyar wannan tsari. Da muka ga haka, shi ma muka sama muka shiga muka fita, sai da muka tabbata Katsina, jihar Katsina tana cikin waƴannan jihohi wanda suka samu aka sa su. Idan Allah ya yarda, a cikin wannan shekarar Bankin Duniya za ta zo da wani irin tsari wanda za ta taɓa ma mata rayuwarsu ta wurin ɓangaren lafiya, ta wurin ɓangaren abincin yara, ta wurin ɓangaren makaranta, ta wurin ɓangaren kula da kuɗi, ta wurin ɓangaren ƙungiya, za a koya musu amfanin ƙungiya, kuma ta wurin ɓangaren hannun jari, kana kuma da ta wurin ɓangaren zamantakewa da wurin maganar lafiya. Abin da ya shafi lafiyar mata, za a tabbata kowace mace tana da primary health care, tana da kati, tana da katin banki, tana da katin asibiti, tana da training na noma. Shine sai muka tabbata cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da za ta mori wannan tallafi da za a ba jihohi. Sannan kuma akwai wuri da muke kira Gender Based Violence Center, wanda mun zo mun ga cewa duk a cikin laifuffukan da ake yi a jihar Katsina, issue ɗin fyaɗe yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mu a jihar nan. Kuma in aka yi fyaɗen nan, mafi akasari ba su da masaniyan yadda za su yi. Shine muka yi ta sensitization, muka yi ta faɗakarwa, kuma muka buɗe wanda ake kira Gender Based Violence Center. Wannan center ce wacce wanda muka sa mata waya, muka sa mata malaman ma'aikata da za su ji kukan mutane ko da yaushe. Ko da yaushe irin hakan ya faru, muna ta faɗakar da al'umma akan cewa maza su zo Ministry of Women Affairs su kawo kukansu, mu za mu taimake su a gwamnatance. Kuma muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu kawo ƙarshen cin zarafi gaba ɗaya a jihar Katsina. Ko kuma wani abu da muka yi wanda muka ɗauki rajistar mata a ƙungiyoyi, da shi ma da muka ga cewa da muka zo babu data a ministry, babu sunayen mata, babu sunayen ƙungiya, babu sunayen 'yan siyasa. Watakan in za ka yi taimako, babu wani wanda za ka kalla sai dai ka cinka. Sai muka ga cewa yana da mahimmanci a cewa mu ɗauki data ɗin mata da ke da ƙungiyoyi a jihar Katsina. Alhamdulillah, ina ga a cikin wata ɗaya kusan da 'yan kwanaki muka samu data ta mata kusan 300,000, 380,000. Muna da sunayensu, Muna da address ɗinsu, muna da account number ɗinsu, muna da komai da ya shafi rayuwar waɗannan mata. Kuma muna tabbatar maku, mai tabbatar maku cewa a kowane local government, duk tallafin da za a yi, za mu tabbata mun taɓa rayuwar mata a ƙungiyoyin nan. Akwai kuma wani tsari shi ma da muka kawo wanda da babu structure, babu tsari a ƙananan local government, me ake cewa? Ƙananan hukumomi, yau wato local government a 34. Babu women affairs, babu wani abu da ya shafi mata. Shine shi ma muka rubuta, muka tambayi mai girma gwamna cewa ya yarda mana cewa a ba kowace ƙaramar hukuma ya zamana tana da desk na women affairs. Shine aka ba mu wannan approval. Kuma matan nan ma'aikatan gwamnati ne, wanda duk abin da ya shafi tsari da jihar nan za ta yi na taimaka ma mata, cewa waɗannan mata su ne kusan a ce kwamishinoni a waɗannan ƙananan hukumomi. To da muka yi haka, muna kyautata zaton in muka ba su training za su gane cewa suna da nauyi da aka ba su. Sannan kuma akwai wani tsari da muka ƙara kawowa, shi ma muna kiran shi TBA, Traditional Birth Attendants, wanda ake a Hausance ake kira da unguwar zoma. Cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya wanda mata ke yawan samun matsala wurin haihuwa. Sai muka ga cewa yana da kyau mu bunƙasa tsarin gargajiya wanda ake kira tsari na unguwar zoma, wacce ko mace bata je asibiti ba, a kowane ƙauye, a kowane electoral ward za mu samu mace za ta taya mace ta haihu. Wanda idan aka ga cewa mace tana cikin halin ko fitan rai ko cikin wani dai matsala ta wurin ɓangaren haihuwa, wannan mata za ta yi maza a kai ta asibiti a tabbata cewa ta samu lafiya. Wannan mun yi shi ne don mu rage yawan matan da ke samun matsala ko suke samun mutuwa. Mun san mutuwa na rai na a hannun Allah, kuma duk shirin da Allah ya maka, in Allah ya yi zaka zai ɗauki ranka ne a hanyar haihuwa, wannan ma jihadi ne. Amma dai mun tabbata cewa mai ƙaramin matsala wacce asibiti za a iya mata magani, mun kawo wannan tsari.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Alhamdulillah, gwamnan jihar Katsina shugaba ne mai hangen nesa. Abinda zan iya cewa kenan game da wannan shugaban namu. Kuma duk abin da ka kai mashi wanda zai kawo ci gaba, mai girma gwamna zai baka goyon baya. Inda yake ganin za a samu tangarɗa ko inda yake ga za ka shiga aikin wani, zai gaya maka cewa in aka yi gaba za a samu matsala a nan wajen. Saboda haka mai girma gwamnan mu muna alfahari da shi, amma koyon aiki muke yi. Allah ya ba shi abin da ake kira foresight, wanda idan ya gani zai gaya mana ga yanda za mu yi. Mu kuma muna nan ne muna ƙoƙarin duk yanda za mu yi abin alherin da ya kawo ma mutane a jihar Katsina, muna ƙoƙarin mu tabbata mun taya shi shi ma wannan buri.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin
Ko yau muka juya baya, mun san cewa mun yi foundation wanda wannan ministry za ta iya riƙe kanta. Akwai centers ɗinmu da muke da wurin guda bakwai, wanda duka mun kawo tsarin da za mu tada su. Mun je mun nemo international partners, kuma sun amince da mu, sun amince da lallai za su taya mu mu gina. Akwai a Ajiwa, akwai a Kankiya, akwai a Daura, akwai a Malumfashi, akwai a Funtuwa, akwai a nan jihar Katsina. Akwai santoci wanda za a yi amfani da su su bunƙasa rayuwar mata. Akwai wani abun da na so na yi magana a kan shi, gidan mai, gidan tatan mai a Kankiya. Wannan wuri ne wanda yana ɗaya daga cikin ma'aikata, yana ɗaya daga cikin wuraren da wannan ma'aikata take da Da muka je muka ga, sai muka fuskanci cewa ma'aikatan nan, wannan wuri ya mutu. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya sa mana hannu akan za a tada wannan wuri, wanda mata a jihar Katsina, duk macen da take da business ɗin mai, gwamnati za ta siya mai a hannunsu. Kuma idan aka saya man nan, wannan ministry za ta tace man nan, za ta gyara shi, za ta samu NAFDAC approval, kuma za mu saida shi a cikin jiha, a wajen jiha da kuma wajen Najeriya. Wannan hanya ne na samun kuɗi na gwamnatin jihar Katsina, kuma muna ganin cewa wannan ministry za ta zama na farko da kuma jihar Katsina ta zama jiha ta farko wacce take yin man gyaɗa wanda gwamnati take yi don ta taimaka ma mata.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum. To muna dai yi wa al'ummar jihar Katsina barka da dawowa daga ƙasa mai tsarki wanda suka tafi domin sauke faralin aikin hajji. Alal haƙiƙa zuwan su wurin ƙasa mai tsarki da suke, to ba addu'o'in da suke yi ga tasirin su ba su. Sannan kuma da wasu still muna ganin tasirin addu'o'in da suke. Ba kun yi wanda bai illa kyakkyawan jagorancin shugabanci da Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu. Saboda mutum ne wanda dama shi zaɓen shugaba na gari to jihadi ne a siyasa. Dukkan mutumin da ya fito yana neman ku bashi mandate a siyasance, to kuma kuka yi da yaƙini kuka tsakanin ku da Allah ku zaɓe shi domin ganin zai kawo muku mafita. Insha Allah, Allah zai kawo muku mafita a cikin insha Allah. Don haka abubuwan da mai girma gwamna yake a jihar nan ai ba abun ba da mamaki ba, dama mun san zai iya. Don haka lokacin da muka yawon gangamin yaƙin neman zaɓen shekarar ta gabata 2023, ai duk abin da muke faɗa ma jama'a shi ne cewa mutumin nan ya zo da alkhairi a jihar Katsina, kuma sai ya buɗe baki ya ce idan ba zai iya ba Allah ka ba shi. To tunda Allah ya ba shi mun san zai iya. To saboda abin da mai girma gwamna ya yi cikin shekara guda nan, a wasu gwamnatocin za a tabbatar maka cewa cikin shekara 4 za su yi shi. Su wannan dan bani mai girma gwamna ya fara sa. Yanzu idan ka ɗauka wa just recent satin da muka wanda ya gabata, mun je ƙaramin hukumar wanda mai girma gwamna ya kwamishinan aikan da za a gyare-gyaren makarantu da za a yi renovations na makarantu secondary schools, wanda dukkanin makaranta za ta kusa over miliyan 86. Sannan take yanke aka fara da makaranta guda bakwai. To kuma za an yi kwamishinan makaranta 100 ne wanda za a ba wannan aikin, wanda za a yi aiki. Sannan ƙoƙarin mai girma gwamna ne wurin taimaka ɓangaren lafiya. Yanzu idan ka ɗauka wannan asibitoci da aka ba da aikin su wanda za su yi gabata, wanda kowace ƙaramar hukuma za a yi asibiti wanda suka kai kimanin guda uku. Idan an, sorry, kowace wanda za a yi asibiti guda ɗaya. Sannan kowace ward za a je wata da kowace asibiti za a yi gidajen kwanan malamai guda uku. Kowane gidan malamai guda uku ya kusa kusan naira miliyan 100. Su misali in mutum ba yana da kallon talaka ba ne a zuciyar shi, yana da kyakkyawan manufa, yana so taimaki tafiya, ai ba zai yi wannan abu ba. Sannan idan ka ɗauka yanzu ɓangaren tsaron nan da mai girma gwamna ya tafi ƙasa mai tsarki, ai ya rinka zama tare da alhazai, yana roƙon su cewa su tsaya jihar Katsina addu'a. So suka rinka addu'o'i, ɗan cikin lokacin addu'o'in da suka sai da Allah ya ba mu nasara aka sama da ɓarawo guda 100 a jihar Katsina. Kaga nasara ce Allah ya kawo. Sannan yanzu ka ɗauka wani ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi a wannan satin cewa yana son federal government ta ba shi dama tare da haɗin kan ministan wuta, Minister of Power, su bar mashi aikin, su ba shi dama ya ci gaba da gyaran wannan wuta ta Lambari. Wanda wutar da za a gyara ta Lambari ita ce za ta taimaka wurin haɓaka kasuwancin jihar Katsina, zaman lafiyar mu, saboda mugu ba su in aka ce akwai wadatacciyar wuta lantarki a jiha, za ga abubuwa suna tafiya yadda ake so.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.